أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin gaggawa. Gaggawan nan ta aiki ce, ko gaggawan nan ta tafiya ce, ko gaggawan nan ta kimtsa wasu abubuwa ne, gaggawa dai ake nufi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 249, a babul aini, babu da yake magana akan harful aini. Yake cewa shi gaggawa a cikin mafarki ladama ne. Saboda me? Al'ajlatu min shaitan, at-ta'ani min Allah, al'ajlatu min shaitan. Bi a hankali daga Allah ne, amma gaggawa daga shaitan ne. Tara duk lokacin da haka a cikin mafarki kana ta gaggawa, to mafi yawa in dai ba ahalul lahi ba wanda kawai suka tasa Allah gaba da yawan salata annabi, istighfari, hailala, to wannan sai ya zama an fassara musu da sari'u ila magfiratin min rabbikum, sai ya zama gaggawa da suke gaggawa ce ta yawan bauta Allah, saboda su gaggawa su da himmar su ya fi yawa ana. Amma in ba kana cikin tsarin ahalul lahi ba, in kai kana gaggawa ladama za ka yi. Duk wanda ya ga yana gaggawa a cikin al'amuransa zai yi ladama, kamar yadda in mutum ya mafarkin yana ladama, to mewa in Allah ya taimake shi kuma zai zama ya samu abin da yake so na alkhairi. Mafarkin gaggawa jama'a, sai mutum ya bugo waya mewa ya yi bayanin abubuwa da muke tambaya, tambayoyi kamar guda sama da 20, muna iya bambanta mashi tsakanin gaggawa ta zama alkhairi ko shirya, sai mun san kowa ne. Assalamu alaikum jama'a, muna yi muku fatan alkhairi.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.